Mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari ta zo jihar Kano ne domin ta jinjina wa al'ummar jihar Kano kan rashe-rashen mutane da aka yi, wanda ta ce irin kawo gudunmawa da suka yi abu ne da ba za a taɓa mantawa ba. Ta bayyana cewar gudunmawar da marigayi Sheikh Ahmad Bamba ya yi a ɓangare na addinin Musulunci da kawo zaman lafiya abu ne da ya kamata sauran al'umma su koyi da shi. Yayin da ta kai ta'aziyya ga iyalan marigayi Sani Dangote da marigayi Bashir Othman Tofa da marigayi Sani Buhari Daura, mai ɗakin shugaban ƙasan ta bayyana cewar irin ci gaban da suka kawo a ɓangare na tattalin arziki abu ne da za a ci gaba da tunawa da shi a tarihin Najeriya. Yayin da take jihar Kano, Aisha Buhari ta gana da iyayen marigayiya Hanifa Abubakar wadda aka yi wa kisan gilla, inda ta ce wannan labari mummuna har yanzu yana damunta.
Ina gani ya kamata gwamnati ta ba da hukunci mai tsanani akan wanda ya zama sanadin mutuwar Hanifa. A ba da hukunci mai tsanani saboda ya zama darasi ne ga sauran mutanen da suke tunanin yin haka.
Allah da ya nuna mana rana irin ta yau, duk da baƙin cikin da muke ciki na rashin 'yarmu, to alhamdulillah ala kulli halin, ganin mutane da suka nuna alhininsu ga mutuwar 'yan, babu abin da za mu ce Allah sai godiya kuma.
Mai ɗakin shugaban ƙasar ta koma birnin tarayya Abuja. Yohannes Hassan, labaran.